Wajibi ne musulmi ya nemi tsarin Allah maɗaukacin sarki min arba'in, daga abubuwa guda huɗu. Ya ƙulu, sai ka faɗa kana mai cewa: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Kun ji jama'a? Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika min azabi jahannam. Ya Allah, ina roƙonka ka kare ni, ka tsare ni game da azaban jahannama. Wallahi ɗan uwa, azaban jahannama yana da wahala, ɗan adam ba zai iya ɗauka ba. Allah ka kare mu. Inna azabaha kana garama ko innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allah ka kare mu. Wa min azabil qabri, kuma Allah ka kare mu game da azaban kabari. Ka gani, annabi ya ce, malamai suka ce alqabru awwal manazilil akhirah. Kabari wato shine matakin farko na lahira, ba gida gaba ba gida baya. To kaga ashe kabari tabbas abun tsoro ne. Allah ka kare mu. Ma'ana Allah ka kare mu game da azaban kabari. Wa min fitnatil mahya wal mamat. Ya Allah ka kare mu daga sharrin fitinar rayuwa da ta mutuwa. Wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Ya Allah ka kare mu daga fitinan wato ainihin Dajjal. Fitinan sa zai shiga ko ina da ko ina a duniya. Allah ka kare mu. To sai malam a ƙasa ya ce fitnatul mahya. Menene ma'anar fitnatul mahya? Ya ce hiya ma ya aridu lil insani fi hayatihi, shine abin da ke bijiro wa ɗan adam a cikin rayuwarsa, min al-iftitani bid dunya, na fitinuwa da duniya, wa shahawatuha, da shahawan da ke cikin duniya. Duk lokacin da kaga ɗan adam ya fitinu da duniya, ma'ana ya fitinu da abin da ke cikinta, ya fitinu da mata da ke cikin duniya, ya fitinu da kuɗi da ke cikin duniya, ya fitinu da mulki da ke cikin duniya, to shakka babu wannan ka rubuta ka ije, Allah ya jarrabe shi da fitinan duniya. Wanda ita ake ce ma fitinan duniya. Sai sa Allah da kansa ya ce dama zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara min al dhahab wal fidda wal khayl al musawwama wal an'am wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah ya ce an ƙawata wa mutane san sha'awa, an ƙawata wa mutane son motoci, an ƙawata wa mutane son mulki, an ƙawata wa mutane son zinare da azurfa, an ƙawata wa mutane son mata, an ƙawata wa mutane son wato ainihin kosassun dawakai, shine kosassun motoci kenan. An ƙawata wa mutane son wato ainihin dukkan jin daɗi na rayuwa. Amma da Allah ya gama gaba ɗaya sai ya ce wannan ita ce tarkacen rayuwa ta duniya, amma wallahu indahu husnul ma'ab, a wajen Allah akwai kyakkyawan makoma. To Allah muna roƙonka ka ba mu kyakkyawan makoma. Wa fitnatul mamat, da fitinan mutuwa, hiya ita ce fitnatul kabari, wato fitinan da mutum zai samu kansa a cikin kabari. Wasu alil malakai, da kuma tambayan da mala'iku guda biyu za su yi ma ɗan adam. Wa fitnatul masihid Dajjal, fitinan dujal kuma shine ma yuzhiru ala yadayhi, abin da zai bayyana a hannun Dajjal min al khawariqi, na abubuwan da suka saba wa al'ada, allati yadullu biha kathirun minan nas, wanda sanadiyar sa mutane da yawa za su bata. Wa yattabi'unahu ala da'awahu uluhiyya, kuma a wayi gari sun bi Dajjal akan da'awan allantaka da zai yi. Allah ta'ala ka kare mu. To wannan ita ce fitinar Dajjal, ita ce fitinar rayuwa, ita ce fitinar mutuwa, ita ce fitinar kabari. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ta'ala ka taimaka mana, Allah ta'ala ka ba mu nasara. To ina ga duka duka nan ya kamata a ce mun yi burki insha Allah ta'ala, da fatan abin da muka karanta ya zama daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Za a kira sallah insha Allah. Idan an kare kiran sallah to sai mu nuna ma jama'a abin da muka karanta a yau a aikace da izinin Allah. Allah ta'ala ka samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.